Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum warahmatullah. Barkamu da sake kasancewa da ku a cikin ci gaban labarin Dangina wanda Ummi Zaria ta wallafa. Matsowa kusa da ita Aisha ta yi, ta ce, "Mun duk yanda kike ji ni ma ina jin kwatankwacin hakan. To amma ya zami tunda iyayenmu ne suka zaɓi su ɓoye mata, na san suna da nasu dalilin yin hakan. Ni dai addu'a na Allah ya sa mijin yana son ta. Na san idan shi yana son ta komai zai zo da sauƙi, domin shi zai yi ƙoƙarin cusa mata soyayyarsa a hankali a hankali. Kuma ai su dama gidansu kin san da wuri ake musu aure. Sai dai gaskiya ni ma ina jin tausayin Bash, don na lura kaf cikin samarinta ya fi sauran santa. Ita ma na ga alamar kamar tana ɗan son shi. Duk da dai kullum tana cewa ba wani son sa take yi ba, na san ƙarya take yi. Amma dai ki yi haƙuri ki rufa wa kanki asiri, kar ki yi katobara da maganar auren nan. Ba na son Minal ta je shi a bakinki, tunda har su Milat suka kasa faɗa mata, to ke ma ya kamata ki sa ido." Bayan fitowar ta kai tsaye ɗakinsa ta wuce, don ta san ba lallai a ce har ya koma majalisarsa ba, don tana lura bai fiye zama a wajen da rana fatse-fatse ba. Je ƙarar TV yana aiki a falon, hakan ya sa dole sai ta buɗe murya ta kwaɗa sallama yanda zai jiyo ta. Daga ciki shi kuma bayan ya amsa sallamar ya ba ta umarni akan ta shigo. Su uku ne a cikin falon, Musti, Yusuf wa sai kuma shi ɗan mai ƙarfi. Kamar wata ta Allah haka ta durƙusa har ƙasa ta gaishe su kamar malamar Islamiyya. Su dai sauran amsawa kawai suka yi ba tare da sun raya komai a cikin ransu ba. Shi ko gogon ƙare mata kallo kawai yake yi da mamaki. Yau kuma bayan dogon hijabin da ta aro har da wani gaisuwar munafinci kuma har ƙasa. Kai, shi fa ya ga alamar shi kaɗai yarinyar nan ta raina ma wayo. Wato saboda ta san abin da ta aikata ɗazu shine yanzu ta wani zo kamar wata ta Allah. To shi dai ba zai biye mata su zama ɗaya ba. "Zauna mana, kin wa mutane tsaye a saman kai," ya faɗa yana mata nuni da kujerar da ke gefensa. Waje ta nema ta zauna ɗin kamar yadda ya buƙata. "Ya Musti, an gama mana ɗinkin mu kuwa? Ka san gobe zan koma gida fa." "Haba bestinmu, kayan amarya guda, ai dole a haɗa shi da wurwuri. Mai kyau bata faɗa miki na kai mata su batun jiya?" "No, ba mu yi waya da ita ba yau, don dama ta ce min yau ba za ta shigo nan ba sai da yamma." Katse su yake yayi da cewa, "Malam, idan kana son magana da ita ne ka bari in sallame ta tukunna, amma yanzu ni na kira ta." Ba tare da Musti ya tanka abin da yake din ya ce ba, ya miƙe ya shige ciki yana, "Yusuf, idan zaka fita ka tashe ni dan Allah." "Gani yayanmu," ta faɗa jin shiru bai ƙara cewa komai ba. "Me ma sunanki?" Ɗagowa ta yi ta kalle shi. Wai idan ba ma neman magana ba? Wai tambaya fa yake, ta ce, "Wai yau ma ka ƙara manta sunan nawa ne?" Shiru yayi bai bata amsa ba. Ita kuma dan a zauna lafiya burinta dai ya bata wayar ta samu damar fecewa daga ɗakin. In ya so sai ya ciji kanshi ma idan ya so. Hakan ya sa ta bashi amsa da cewa, "Minat Minal Aminatu yar baba malam. Shekarunki nawa?" "Saura kaɗan na cika 17." Sai da ya ɗago idanuwansa ya yi mata kallon mintoci, sannan ya ci gaba da kallon nata ya ce, "Mai ya haɗa ki da wacce ta zo nema na ɗazu har kika yi mata rashin kunya?" Sai da ta wani ɗauke kai tana hararar gefe sannan ta ce, "To ba ita bace kawai za ta wani shigowa mutane gida kai tsaye kamar gidansu, kuma kawai daga gani na kamar wata ni ɗin ‘yar aikenta ce, za ta wani ce min ke shiga ki kira min Abdul." Ta faɗa hakan tana kwaikwayon muryar Hafsan. To shine ni kuma na ce mata ba ke ba sai dai keke. To wai daga na ce mata haka shine za ta taso min tana min masifa. Har fa kamar za ta rufe ni da duka ta rinƙa yi, wai na mata rashin kunya. Ni kuma na ce mata ai da bata baro gidansu ta zo gidansu saurayi ba, da ni ma ban ganta ba balle har na yi mata rashin kunyar. Shiru ta yi bayan ta kai nan a labarin da take bashi. Jin ta tona wa kanta asiri, ita fa matsalar ta ɗaya shine bata iya shirga ƙarya ba. Gaskiyar da take faɗa sai dai uban kowa ya mutu. Ya ce, "Ina jin ki, ci gaba, ai ba iya nan aka tsaya ba, sai kuma kika ce mata me? Ina jin ki." Shiru ta yi tana rarraba idanuwa, ya ce, "Ki yi min magana mana." Ya faɗi hakan a yayin da ya ɗauko kwalin wayar da ke gefensa, wanda tunda ta shigo falon idan ta ke kan kwalin, kuma tsaf yake ankare da ita. "Kin yi shiru, ko iya abin da ya faru kenan? To ba ita bace ta zo gidan mutane kuma ta kama yi musu masifa? Idan ma yake na za ta yi, ai sai ta ce min kanwata shiga ki kira min yayanki Abdul idan yana ciki, cikin lalama ko babu komai, ai tunda ta haife ni ai ba zan ki zuwa ba. To ni kuma da na ji haushi ne na ce mata ai ita ma gashi nan ta zama tuzuruwa, kullum tana yawon zuwa wajen saurayi bayan ta san ba aurenta zai yi ba." Zumbur ta miƙe ta koma can bakin ƙofa. Ya ce, "Wallahi idan kika sake kika bar ɗakin nan kin yi wa kanki." Ya faɗi hakan a yayin da yake nuna ta da kwalin wayar hannunsa. Bubbuga kafafuwa ta fara yi a ƙasa cike da shagwaba irin na sakarkarin yara, sannan ta ce, Ai wannan ɗaukar alhaki ne da jan rai, in dai dan Allah za ka yi wa mutum abu, ba sai ka tsaya ka fara tono tsofaffin laifukan da ya yi maka ba. Kuma dai ai ko babu komai Allah yana son mutum mai yafiya, mai mai da komai ba komai ba. Kuma ni ai taimakon ta na yi, dan manzo sallallahu alaihi wasallam cewa yayi idan ka ga mutum yana aikata ba daidai ba, ka faɗa masa gaskiya. In ya so ko bai yi amfani da abin da ka faɗa ba, kai dai ka fita haƙƙinsa. Kuma ai kowa ya san cewa ciwon ƴa mace na ƴa mace ne. Ita ma ina ga ta rasa mafaɗa ne, shi yasa ba su faɗa mata cewar ta haƙura da kai haka nan ba, tunda kai ɗin ba aurenta za ka yi ba. Ke, ni na ce miki budurwa ta ce ita dama har da zaki ce min wai ba aurenta zan yi ba? Allah kuwa budurwarka ce, tunda ita ce kullum take zuwa wajenka har ma faɗa take yi da sauran 'yan matanka. Ni dai in saboda ita ne dan na faɗa mata gaskiya kake fushi, to dan Allah ka yi haƙuri. Yusuf Wasai da ke zaune a falon tuntuni duk hankalinsa yana kan fim ɗin da yake kallo a TV. Amma tsaf kunnuwansa yake jiyo masa tattaunawar da ake yi tsakanin AK da yarinyar ta lissafo sunayenta har guda huɗu, kuma wai duk ita kaɗai ke amsa sunayen nan. Yayi dariyar da har sai da sautin dariyar tashi ta fito fili. Lallai Allah da iko yake, ashe yana raye zai ga ranar da wata ɗiya za ta iya fuskantar abokinsa irin haka gaba da gaba, yana faɗan magana tana maida masa da amsa ba tare da tsoro ko fargaba a cikin muryarta ba. Wace ce wannan yarinyar da har AK ya zauna yana mata magana a hankali ba tare da tartsatsi ko hargagin da ya saba ba? Don haka ya ɗago kansa don ya ƙare mata kallo. Ga mamakinsa sai ya hango wata 'yar ƙaramar yarinya wacce in ba ƙarya idanunsa ke masa ba, kai tsaye zai iya cewa shi kamanninta ma tsaf yake masa kama da abokin nasa, sai dai kawai don ita mace ce. Cire duban saye daga kanta ya mayar kan fuskar AK don ya ƙara tantancewa. Sai aka yi sa'a suka haɗa ido, shi ma AK ɗin kallonsa yake yi. Gira ɗaya ma sai ya ɗaga wa AK alamun lafiya. Dariyar me kake yi? AK ya tambaya. An hana dariya ne dama ban sani ba, shi ma ya maida masa tambayar maimakon ya bashi amsa. Malam, tashi ka bar falon nan ka wuce ciki. Kai har ma ka isa ka ce in tashi dan ubanka, baka ga ina kallo ba ne? Ka je ciki ka yi kallon. Kai ba fa zan je ko ina ba wallahi, a nan na yi niyyar zama, gara ma ka yi ta kanka. Muryarta ne ya katse su yayin da ta kira sunan AK da wata irin shagwababbiyar murya ta ce, ya Abdul. Ya ce ai na ce miki ki dawo ki zauna ko? Ta ce ba za ka duke ni ba, dama na taɓa dukan ki ne? Ta ce a'a, to zo ki zauna. Sai da ta maida dubanta wajen Wasai sanin ta ce abokin yaya kana shaida ko ya ce ba zai duke ni ba. Shi ma da yake muskilin ne bai iya amsa mata da baki ba, illa kai ya gyaɗa mata kawai ya ci gaba da kallonsa. Ita kuma ta dawo ta zauna a kujerar da ke kusa da AK, saɓanin ɗazu da ta zauna nesa da shi sosai. Ta ce yayanmu don Allah ka yi haƙuri, ka gani gobe ma zan koma gidanmu in bar muku gidanku. Eh, ki bar nan kuma ki je gidan mijin shi ma ki ci gaba da yi masa rashin kunyar da kika saba ko? Allah dai ya sa baya duka. Dan zama da ke in mutum na da saurin hannu wata rana sai ya kakkarya ki. Ba tare ta bawa abin da ya faɗa muhimmanci ba ta ce kai yayanmu, ƙanne na su Rahinat ne fa za a yi wa aure, ni sai na gama makaranta. Maganar da ta yi ne ya sa shi tuna cewa ashe fa duk wainar da ake toyawa a ɓoye ake yin ta. Ita shashashar bata ma san wainar da ake toyawa ba. Allah sarki, haka nan kuma sai ya ji ya tausaya mata. Yanzu a ce shi ne za a yi wa irin wannan auren, ai yana ga sai ya yi ƙanin mutuwa wallahi. Amma sai ya kauda maganar da cewa ki tabbatar kuma baki shigo kin ɗauke min turare ba kafin ki bar gidan nan. Dariya ta kyalkyale da shi irin dariyar da bai taɓa ganin ta yi ba. Ya ce eh mana, kin ɗauka cewa ban san ke ce mai ɗauke min turare da shower gel ɗina ba, kallon ki kawai fa nake yi. To ka yi haƙuri, ni ai ƙamshin ne yake min daɗi, ina son ƙamshi sosai. Ya ce oke, kina son ƙamshin sosai amma kuma ba kya son mai turaren ko? Na'am, ta amsa da shi domin ƙasa-ƙasa ƙwarai ya yi maganar ta yadda ba kowa ne zai iya ji ba. Paper bag ɗin da ke gefensa ya ɗauko sannan ya saka kwalin wayar da ke hannunsa a ciki. Ga nawa gudunmawar bikin nan, Allah ya ba da zaman lafiya. Ya faɗi hakan yana miƙa mata. In buɗe in ga meye a ciki? Ya ce a'a, ki bari sai kin je ciki sai ki buɗe kin ji. Har ta yunƙura za ta fice daga falon ya kira sunanta. Amina. Juyowa ta yi tana kallonsa har lokacin murmushinta mai kyau take amsa masa. Ya ce ki yi haƙuri da duk yanda rayuwa ta juya miki. Kar ki ce za ki yi fushi ki ƙi yin biyayya wa iyayenki kin ji. Allah ya ba ku zaman lafiya, ki kula da kanki. Oho, ita fa wallahi bata wani fahimci abin da ya faɗa ba. Don haka da amin kawai ta amsa da sauri tana ficewa daga ɗakin. Shi ma dai dan kar ta ruga da gudu ne yayi mata faɗa. Shi ko da kallo ya bi ta jikinsa duk yayi sanyi. Dan 'yan kwanakin nan da yi tare da ita a gida ɗaya sosai yarinyar ta tsaya masa a zuciya. Sosai yake jin tausayinta kamar yarinyar da za a tauye mata rayuwa.
Mai da bayan sayayye kwantar cikin kujera yana mai sauke ajiyar zuciya. Ya dai? Yusuf Wase ya tambaya. Daidai, shi kuma ya maida masa da amsa. Sosai suka yi celebrating ɗin samun sabbin wayoyi. Ƙarin daɗin kuma gashi har da kyautar turare da wani set ɗin ɗan kunne da sarƙa mai kyau da AK ya bata. Washe gari ranar da za ta koma gida bayan sun gama karyawa, Ruqayya ce ta shigo ta ce ta je Baba Usman yana kiranta a falonsa. Ba ta tunanin komai ba ta bi bayan Ruqayyan don zuwa amsa kira. Duk yayyan mamanta mazansu da matansu duka ta same su a falon suna zazzaune kafin su iso falon. Tabbas hira ta ji suna yi, sai dai kuma tana shiga kowa ya shiru, aka rasa mai magana, har sai ta fara gaishe su tukunna. Bayan gaisuwa Anta Hassana ce ta kira ta da cewa, "Minat my daughter, zo ki zauna a nan kusa da ni kin ji?" Don haka can kusa da ita ɗin Minal ta je ta zauna. Baba Usman ne ya fara magana kamar haka, "Mai sunan Hajiya, ya kuma na ga yau kin fi kullum fara'a ne, ko dan yau zaki gudu? Ko dan yau zaki gudu gidanku ki bar takwarar taki?" Murmushi tai tace, "Baba, ai na daɗe a gidan nan fa, kuma ana ta shirin biki, ni ina nan, kuma jibi ne ɗaurin aure. Shi yasa zan tafi da wuri in je mu ƙarasa shiri." A lallai kam gara ki harama. Sai da ya gyaran murya sannan ya ɗora da cewa, "Minal," ta amsa da na'am. Shi kuma ya ce, "Idan na tambaye ki abu zaki bani amsa?" Sai ta gyaɗa masa kai sannan ta buɗe baki ta ce, "Eh baba." Ya ce, "Yau waɗiyar kirki. So nake ki faɗa min kaf faɗin duniyar nan wane ne kike ganin yafi kowa son ki?" Ba tare da wani fargaba ba ta bashi amsa da cewa, "Baba na malam, sai momi da baba auta." Masha Allah, to kenan ashe wanda yake matuƙar ƙaunarki kamar yadda malam ke son ki zai iya yanke kowane irin hukunci a rayuwarki? Wannan karin ma bata ɓata lokaci ba ta amsa da cewa eh. Yace, yayi kyau. Amsar da nake son ji kenan dama a bakinki. Amma ina so in miki nasiha da cewa shi bawa ba shi ke tsara rayuwar shi ba ta tafi yanda yake so ba. Ina fatan dukkan abin da kika ji kuma kika gani a gidanku idan kin koma ba za ki bari yayi tasiri a cikin zuciyarki ba, ta yanda zai sa ki manta cewa su waɗanda suka yanke wannan hukuncin akan ki sun fi kowa son ki. Ina fatan ki ɗauki abin a sannu kuma ki yi wa iyayenki da mu biyayya kin ji, Allah ya yi miki albarka. Duk da kasancewar ba komai take sawa a zuciyarta ba balle ya dame ta, amma dai waɗannan kalaman na Baba Usman masu kama da gogar zana sun sa ta fara jin wani iri a cikin jikinta. Shin ko dai wani abu na faruwa ne wanda ita ba ta da masaniya? Ta ce, "Baba, akwai wani abu da yake faruwa ne wanda ya kamata a ce na sani kuma ban sani ba?" Ta tambaye shi da sanyin jiki. Bai iya ba ta amsa ba, sai Dadi Ahmad ne ya amsa mata da cewa, "Babu komai mai sunan Hajiya, tashi ki je ki ƙarasa shirinki. Gaba ɗaya za ku wuce da su momi can gidan naku." Bayan fitar ta haka suka ci gaba da tattaunawar su duk dai akan batun auren na Minal. Zuwa ƙarfe nawa ne shi mijin nata zai zo? Dadi Ahmad ya tambaya. To, jiya dai Muktar ya ce min da safe zai zo. To Allah ya kawo shi lafiya, bari in koma ciki akwai abin da nake yi, idan sun ƙaraso sai a yi min magana. Ko da ƙarfe 11 na safiya ta buga, su Minal sun daɗe da isa unguwar malamai, sai da ta sauke tarkacenta a gidan su Milat, a cewar ta ta dawo gidan su Milat ɗin kenan har sai an watse biki. Wani ikon Allah kuma sai gashi wannan karan sai ganin al'adar ta kawai ta yi, babu ciwon marar nan kwata-kwata, hakan kuma ba ƙaramin daɗi ya yi mata ba. A cewar ta za ta sakata tawala a bikin nan, babu ciwon mara, babu fargabar wanke makeup idan za ta yi sallah. Don haka gayu salamu alaikum. Bayan ta huta a gidan su Milat ɗin ne suna cikin shan hirarsu misalin ƙarfe 1 maman Kano da wata mata ɗaya daga cikin kakannin malam suka shigo gidan na su Milat. A cewar su wai tunda aka fara biki ba su ga Minal ɗin ba, shine suka zo tafiya da ita dan ga amare can ana musu ƙunshi ita ma ta je a yi mata. Babu yanda Minal bata yi da Sumun akan su je can gidan tare ba, amma suka ki. A cewar su ta je kawai za su zo daga baya, dan Maryam ta kira musu wata Sadiya ita za ta zo ta yi musu lalle. Haka suka ta sakeyar ta har gida. Tun a hanya duk waɗanda suka haɗu sai ta ji suna faɗin amarya amarya. Ita dai bata damu ba idan an kira ta da suna, sai dai washe baki kawai take yi, dan a zaton ta ƙila ba san cewa banda ita a cikin waɗanda za a aurar ba ne. Sai dai kuma hatta a cikin gidan nasu ma da ke cike dam da baƙi na nesa da na kusa waɗanda suka fara hallara nan ɗin ma duk inda suka wuce su ma dai amaryar suke faɗi. Sashen su ta so fara wucewa bayan sun shigo, domin su maman Kano sashen matan malam suka wuce bayan sun ce mata idan sun gaisa da mamanta ta zo ta same su a wajen innarsu a yi mata ƙunshi. Da murnar ta ta shiga nasu ɓangaren. Ko ina fa masha Allah, don hatta yaran gidan mata da ke aure nesa duk sun iso, mazan da ke ƙasar waje ma duk sun dawo, don haka maimakon ta wuce wajen Momi Hauwa sai ta juya akalarta zuwa inda yayyanta suke, sai da ta bi su ɗaya bayan ɗaya ta gaisar da su.
Aka yi gaisuwar yaushe gamo, sannan ta ƙarasa ɓangaren nasu. Tunda ta shigo take kwala kiran sunan Momi Hauwa. Faɗi take, "Momi, na dawo." Daga saman bene Momi Hauwa ta amsa da cewa, "Eh, ai fa kin dawo kam, dan in ba ke ba babu mai kwala min kira irin haka sai ke uwata." Ta faɗa tana murmushi, domin dai ko ita tsayin kwanakin nan ta yi kewar Minal ɗin nata. Ga kuma aure yanzu da zai ɗauke mata ita, sauƙinta ma kusa da ita za ta zauna. Da gudu Minal ta haura sama tana jerawa Momi sunayen yayyanta waɗanda suka gaisa yanzu kafin ta shigo. "Momi, wallahi maganin Hajiya ya karɓe ni, kin ga wannan karan ina period ɗina lafiya ƙalau, babu ciwon mara ko ɗaya, kuma tun jiya ya zo min fa." Ta ƙarasa faɗa tana tsalle-tsalle cike da nishaɗi, don abin ba ƙaramin farin ciki ya ƙara mata ba. Wai yau ita ke period lafiya lau, babu matsalar komai. Sai ta gama tsalle-tsallen nata sannan ta kwantar da kanta a kafaɗar Momi ta ce, "Momi, wai fa su 'yan bikin nan sun ɗauka ko har da ni za a yi wa auren. Tunda muka fito gidan su Besti da su Maman Kano ake ta wani ce min amarya amarya, ni dariya ma suke bani, ko ba su gane ni ba ce." Sai da ta ɗaga fuskar ta sama tana kallon Momi sannan ta ƙara jefa mata tambaya da cewa, "Momi, na canja ne wai? Ke ma kin ga yadda na ƙara kyau ko?" Bata tsaya jiran amsa ba ta ce, "Wallahi dai Hajiya wannan karan ina ga ta ji wa'azin malamai ne. Kin ga fa ko masifar nan tata a yanzu ta daina. Allah ko da za ta yi faɗa, ni dai wannan karan bata yi min ba. Sai dai ta yi wa sumun. Maza ki bani waje, wato ba za ki daina cewa uwata masifaffiya ba ko Minal?" "Ya haƙuri Momi, na daina, ai ba zan ƙara ce mata haka ba. Tunda ta min maganin ciwon mara na, gashi na warke. Idan an gama biki ma zan karɓi kuɗi a hannun Baba Malam in kai mata ta ƙara amso min wani maganin kafin wannan yayi expire. Kin je kin gaishe da baban naki?" "Ban je ba. Na ga ɗakinsa a kulle, bayan kuma jiya na ce masa yau da wuri zan dawo, shine bai jira ni ba." Ta ƙarasa faɗa tana tura baki. "To yanzu dai sauka ki je ki samu su Rahina ɗin a wajen innarku. Ke ma a yi miki kunshin, idan baban naki ya dawo sai ki ji daɗin nuna masa ko." Tunda Minal ta shiga ɓangaren innarsu inda aka keɓe domin gyaran amare, bata ƙara taka ƙafar ta ƙofar gida ba, har aka yi ƙunshi aka gama, aka ɗaura da gyaran jikin da ba a rasa ba, domin dai Hajiya ta riga da ta gyara jikar ta tsaf. Misalin ƙarfe 10 saura malam ya ba da izinin a kawo masa amaran. Domin dama idan zai aurar da yara tun kafin ɗaurin aure yake zaunar da su yayi musu nasiha. Da shi da Baba Adamu sai yara maza na gidan manya su ne suka yi musu nasiha. Nasiha ce mai shiga jiki kuwa, domin dai hatta da Minal da bata san tana cikin sahun amare ba, wannan nasiha ya ratsa ta. Domin nasiha ce aka yi musu akan biyayya, ma'ana dai biyayya ga iyaye kafin ma a kai ga biyayyar miji. Wannan nasiha shine ya goge rashin adalcin da Minal take ganin kamar an yi wa ƙannan nata na auren da za a yi musu, har ma a cikin zuciyarta take musu fatan Allah ya ba su ikon cin ribar biyayyar da suka yi wa iyayensu. Sai da malam ya sallami kowa, kowa ya kama gabansa zuwa makwancinsa, amma banda Minal da ta gyara zama, domin a satukan da ta yi bata a gidan sosai ta tara labaran da take son ta bawa malam. Shi ko bayan fitar su cikin ɗakin sa ya shiga, ya fito da wasu ƙananun gora masu ɗauke da ruwan rubutu a cikin su. Ba yau ya fara bata ruwan rubutu tana sha ba, don haka na yau ma bata yi musu ba, ta karɓa ta shanye, don dama tun da aka kai ta sashen innarsu take bata magunguna tana sha. Duka zatanta dai maganin ciwon maranta ne, don dama haka ne tun kafin ya zo ake fara bata magunguna. Sai bayan da malam ya bari ta gama bashi labarin da ke bakin ta tsaf har da na kyautar da Abdul ya yi mata, sannan ya kira sunanta da cewa, "Aminatu." Ai wallahi sai da gabanta ya faɗi. Dan tunda take a tsayin rayuwarta ba ta taɓa ji malam ya kira sunanta ba sai a yau, hakan ne ma ya sa ta kasa amsawa. Sai take ganin kamar ba ita yake kira ba, har sai da ya ƙara kiran sunan nata sannan ta amsa, bayan ta tabbatar da cewa da ita yake. Ya ce, "Aminatu, na yi miki laifi, don haka ne ma nake neman afuwar ke, ki yafe min, na san na aikata miki ba daidai ba." Wani irin dum haka ta ji a cikin kunnuwanta kamar wacce ta yi gwara da bango. Ta buɗe baki da niyyar yin magana, ya tari numfashinta da cewa, "Kar ki ce komai tukunna, ki bari na gama maganganu na tukunna. Uwata, tun daga ranar da na yanke hukuncin nan nake jin kunyar haɗa idanuwa da ke. Na tabbatar da wani daga cikin iyayenki ne ya yanke hukuncin da na yanke a kanki, hakika da sai na saba musu. Sai gashi ni da kaina ne nake shirin ɓata miki rai. Ina so ki yafe min laifin da na aikata miki, ko zan samu in daina ji a raina cewa ban kyauta miki ba." Da rarrafe ta ƙarasa inda yake, fuskar ta na zubar da hawaye. Ta ce, "Babana, me yasa za ka aikata min haka? Wace ce ni da har zan zauna a gabanka ka dinga neman afuwata?"
Bayan kai ɗin kafi kowa iko da ni, hatta da ni kaina bani da iko da kaina, kai ke da iko da ni. Baba, babu wani abu da zaka aikata min wanda har zai sa in yi fushi da kai. Ko wata banzar tsoka a cikin ƙirjina, ma'ana zuciyata, ta raya min cewa baka kyauta min ba. Wallahi duk hukuncin da ka ɗauka akan rayuwata ka isa da ni ne, shi yasa ka zartar da shi. Wace ce ni da ba zan maka biyayya ba? Kai ne baban Minal. Wa nake da shi sama da kai da har zan juya maka baya? Ko kuma yin ƙalubalance ka babana? Ai ka wuce ka nemi yafiya a wajena. Sai dai in durƙusa maka kaman aikin gafara idan na aikata maka wani laifi babana. Ta ƙarasa faɗar hakan cikin kuka don sosai kam hankalinta ya tashi. Kamota malam ya jingina ta da jikinsa, ruwan da ke gefensa na gora ya buɗe ya kai mata baki, kaɗan ta iya sha. Ya ce, Minal, gobe idan Allah ya kai mu za a ɗaura aurenki tare da ƙannenki su Rahinat. Ina fatan za ki yi min biyayya kamar yadda kika ce, kuma ba za ki bani kunya ba. Wani irin shu ta ringa ji a cikin kunnuwanta kamar tana sauraron rediyo, network ɗin ya ɗauke musu. Ki yi haƙuri, na san burinki shine karatu. Ki sani cewa ba zan taɓa aura miki mijin da na san ba zai taya ni wajen ganin cikar burinki ba. Ba zan taɓa rusa miki burinki na zama likita ba. Insha Allah wata rana ko bana raye sai an kira ki da Dr. Aminatu. Dan jarrabawar ku na fitowa, ni da kaina zan kai ki makaranta kamar yadda na saba. Da ƙyar ta iya buɗe baki ta ce, Baba, aure za ka yi min nima? Ashe shi yasa mutane suke ta ce min amarya, wa zan aura to? Ni ai duk samari na ban turo ko ɗaya cikin su ba. Kullum ce musu nake yi karatu zan yi, har shi ma bash ɗin ɗan gidan masta wanda kullum yake matsa min na faɗa masa cewa karatu zan yi. Ya ce ba ɗaya daga cikin samarinki ba ne uwata, yayanku ne Sufyan Sarki, shi ne mijin da na zaɓa miki, ina fata kuma za ki karɓe shi hannu bibbiyu. Baba, sarki mai karnuka shi zan aura? Hakika ta so danne duk wani tashin hankalin da ke taso mata, sai dai kuma ina shekarunta ba su kai ta yadda za ta iya sarrafa abin da take ji a cikin kanta da kuma zuciyarta ba. Wani irin jiri ne da hazo-hazo haka ta dinga gani, sai ganinta ya koma kamar irin nefa suna wasa da wutar nan. Domin dai walwal ta dinga ganin haske da duhu na zuwar mata a tare, ga kuma mararta da ta yi wani irin kullewa a lokaci ɗaya. Da lalibe ta samu ta riko hannun malam, ta ce babana su ma zan yi, wallahi su ma zan yi. Ba na gani baba, ka kunna haske, duhu nake gani sosai. Tun tana sumbatu har maganar ta ta ɗauke gaba ɗaya. Mi sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo ma shiri na gaba.